Bincike ya tabbatar da mutum 1,500,000 ne suke kamuwa da wannan ciwo kullum a faɗin Najeriya. Wannan wani ciwo ne da ya kamata ka saurara ka ji ko kana ɗaya daga cikin masu fama da wannan matsala. Wannan ciwo da Turanci ana ce masa insomnia, da Larabci suna ce masa al'arak. Menene wannan ciwo? Wannan ciwo ba wani ciwo ba ne ba illa ciwon da ake ce masa sleeping disorder. Ma'ana ciwon da ke hana yin bacci. Mutum ya zama kwata-kwata ya kasa bacci, ya kwanta ya kwanta bacci ya ƙi zuwa, ko kuma kana kwantawa bacci minti 30, awa 1 sai ka ga ka farka, ko kuma tsakiyar dare ka ga ka farka amma ka yi ka yi ka koma ka kasa. Wannan shine ciwon insomnia. In Allah ya yarda, idan kana kallon wannan bidiyo zan gaya maka maganin da zaka magance matsalar insomnia har abada ka rabu da shi. Amma kafin mu je ga magani, menene yake kawo wannan ciwo na insomnia, ciwon rashin yin bacci? Abubuwa da yawa suna kawo wannan ciwo, kamar abin da ya shafi damuwa, kamar abin da ya shafi tuƙi ko tafiya, kamar abin da ya shafi wato cin abinci da yawa musamman da daddare, ka ci kai tatul, ka ɗabi'a ka sai da daddare kake cin abinci, wanda mun faɗa a dokar cin abinci nama ba a cinsa da daddare saboda yana ɗaukar dogon lokaci bai narke ba. Cin abinci mai maiƙo ba a ci da daddare kuma a sha ruwan sanyi, shi ma wannan haramun ne a ƙa'idar cin abinci a fannin lafiya. Menene yake kawo insomnia? Daga cikin abin da ke kawo shi, kamar yadda muka yi faɗa, akwai wato anxiety disorder, akwai depression disorder, akwai abin da ya shafi ɗaukar shan magunguna kamar maganin hawan jini ko maganin HIV ko maganin siga. Waɗannan mutumin da ke shan wannan zai iya tsintar kansa da matsalar abin da ya shafi ciwon insomnia, ciwon rashin yin bacci. Kai a gurguje dai akwai abubuwa masu tarin yawa da suke kawo shi, kamar abin da ya shafi matsalar aljanu, kamar abin da ya shafi damuwa da muka faɗa, kamar baƙin ciki, kamar yawan aiki. In kana so ka magance wannan matsalar, ya kamata ka tsara wa kanka lokacin bacci. Lokacin na yi, ko me kake kawai ka kwanta, kai ta ka rintsa ido kai bacci, kwakwalwarka ta huta, ko za ka yi baccin ko ba ka yi ba. Ta fannin magunguna kuwa, yana da kyau in ka ga irin waɗannan alamomin, kai maza maza ka tunkari likita, ka je a yi maka gwaje-gwaje, a baka magunguna. Idan kuma kana buƙatar alternative medicine, akwai magunguna da aka tanada domin magance matsalar rashin yin bacci. Amma a gurguje akwai abin da ya shafi acupuncture. Shi ma akwai point point da ake matsawa a lugugutawa mutum, take za a kunna masa sanyi a jikinsa sai ya bacci. Bayan nan akwai abin da ake ce masa tai chi, ko mu tai chi shine kamar yoga, motsi ko exercise da idan kana yin exercise ɗin nan kana gamawa za ka ji bacci. Abu na gaba da ke maganin ciwon rashin bacci garanti galla-galla, in ka gwada wannan in Allah da zai yi. Idan ka ga ka gwada wannan maganin akan matsalar rashin bacci sannan baka warke ba, to matsalarka tana da alaƙa da mutanen Annabi Sulaimanu, wato ƙwanƙwamai, ko mu ce sihiri, ko mu ce kambun baka. Wani abu ne wanda zan haɗa in magance matsalar yin bacci, kasa bacci ko farkawa da daddare, ko kuma abubuwan da suka shafi wato depression disorder, sleeping disorder, anxiety disorder, kaza kaza disorder, disorder, disorder? Shine ka sami nono na shanu kamar kofi ɗaya, ka ɗora shi a wuta ya ɗan tafasa, ba ƙona shi za ka yi ba, ya ɗan riƙa zaɓal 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 zaɓal, sai ka ɗebi cokali ɗaya ka zuba a cikin nonon, ka kaɗa ka kaɗa ka kaɗa. In dai ka zo kana son ka yi bacci da awa 1, ka shanye wannan kofi ɗaya na nonon shanu da zuma, kana sha kana zubawa, ƙasa da awa 1 da izinin Allah za ka fara haka kana gyangyaɗi, shikenan Allah ya baka lafiya. Ka jarraba wannan magani tsawon sati ɗaya sai ka yi wa Hafizu addu'a. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. 08144613030 ko 08022.
99 96 91. Kar ku manta, mun kusa tashi daga Facebook, mun kusa tashi daga TikTok, mu koma YouTube. Can za ku riƙa kallon bidiyoyinmu da yawa. Mun gode, ku yaɗa wannan bidiyo don jama'a su amfana.